Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zainab Mai Agogo ke tare da ku a daidai wannan lokaci ta cikin labaran Kakaki 24. Da fatan za ku gyara zama domin jin labaran namu na wannan lokaci. Gwamnatin jihar Kano ta shirya wata addu'a kan cutar corona da kuma matsalar tsaron da ake fama da ita a wasu makwabtan jihar. An gudanar da taron addu'ar ne a ranar Alhamis a fadar gwamnatin Kano, inda malamai kusan 300 suka halarci taron gabatar da addu'ar. Malam Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin jihar Kano, ya ce manufar yin addu'o'in shine ganin an samu waraka daga wannan annoba ta cutar corona da ake fama da ita a faɗin duniya. Malam Muhammad Garba ya ce, bayan matakan kariya da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka akan annobar corona, to mataki na gaba da gwamnatin za ta ɗauka shine dagewa da addu'a domin ganin ƙarshen cutar a jihar Kano. Haka zalika, kwamishinan ya ce, la'akari da yadda maƙotan jihohi ke fama da matsalar tsaro, hakan ya sanya Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tara limamai da malamai domin su yi addu'a akan wannan matsalar. Gidauniyar masu shirya fina-finan masana'antar Kannywood mai suna Kannywood Foundation ta shawarci ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane masu hali su riƙa tallafa wa yaran da suke gidan marayu domin rage musu halin da suke ciki na rashin iyaye. Shugaban gidauniyar Musbahu Umar Yusuf, wanda ake wa laƙabi da Mai Shari'a, shine ya buƙaci hakan lokacin da gidauniyar ta ziyarci gidan marayu da ke unguwar Nasarawa a jihar Kano domin ba da kyautar raƙumi domin a yanka tare da raba wa yara marayu a matsayin naman sallah. Haka kuma baya ga raƙumin, ƙungiyar ta kuma baiwa gidan marayu kyautar butocin yin alwala. Musbahu Umar Yusuf ya ce, ƙungiyar ta samu kuɗin sayan raƙumi da butocin ne ta hanyar yin karo-karo na kuɗi daga mambobin ƙungiyar. Ya kuma ce wannan shine karo na farko da gidauniyar ta kai tallafi gidan, amma tabbas za su ci gaba da kai makamancin wannan tallafi. Ita kuwa shugabar gidan marayu na Nasarawa, Aishatu Sani Kurawa, kira ta yi ga al'umma da cewa gwamnati tana yin dukkan bakin iyawarta wajen kulawa da yaran, amma akwai buƙatar mutane su ƙara ci gaba da kawo musu kayayyakin tallafi kamar yadda gidauniyar ta Kannywood Foundation ta yi. Mai sauraro, ƙarshen labaran namu kenan. Za ku iya bibiyar dukkan labarurrukanmu a shafinmu na intanet wato kakaki24.com ko kuma a shafinmu na Facebook Kakaki24. Kazalika za ku iya samun labaran namu a Twitter @kakaki24. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran ya zo gare ku, musamman Muhammad Buhari Abba. Zainab Mai Agogo ke cewa a ci gaba da shagulgulan bikin sallah lafiya.